Kai ɗan talaka, an zo an baka 1,000, 2,000, 3,000, kana bin rana, kana bin su a motoci suna ihu, bayan ita gwamnatin Najeriya kuɗaɗe haƙƙi ne naka ake bata domin su zo su kawo maka, amma ba su kawo maka, sai su zo kawai su ɗan san maka, wai a hakan kuma kake bin su. Wannan doɗewar basira ne. Kuɗin da ake ba su su zo su ma al'umma aiki ba aikin suke yi ba, suna tara kuɗin ne domin su ƙara contesting na wata kujera.
Duk wani matashi da yake jihar Kaduna ya riga ya san akwai wannan ƙungiya na tafiyar matasa. Duk lokacin da muka samu matashi ɗaya ya fito ya ce zai yi wannan tafiyan, ina maka magana da ƙannin shi da yayin shi suna cikin wannan tafiyan, ba ana maganar shi ɗaya ba ne.
Sunana Comrade Usaini Abdulhadi Gambo, chairman na The Movement tafiyar matasa jihar Kaduna. Ita dalilin ƙirƙiro ita wannan tafiya mai albarka, ba mu da leadership a Najeriya, ma ma'ana ba mu da shugabanni. Za ka ga akwai ƙasa kamar Najeriya a ce abubuwa gaba ɗaya a kullum ƙara taɓarɓarewa suke yi. Sai ka ga cikin abubuwan da muke da su, abubuwa na wadatuwa na ƙasa wanda wata ƙasar abu ɗaya take da shi, mu muna da aƙalla guda 40, ta fi mu ci gaba saboda su sun samu leadership. To irin wannan abubuwan ne da suke faruwa muka ga gaskiya dole mu matasa mu zo mu samu ma kanmu wata hanya guda ɗaya wanda za mu canza akalar siyasar Najeriya. Cikin ikon Allah shine muka zauna cikinmu muka fitar da tsarin cewa wannan tafiya in Allah ya yarda, dama it is political movement, abu ne na siyasa. So za mu shiga mu matasa cikin siyasa tsundum domin mu ga mun ceto halin da ƙasar nan take ciki da yardar Ubangiji. Su kansu magabatan ai za mu iya mu ce kuɗaɗen al'umma ne da suke zuwa suke sata, shi yasa suke kaga wannan yayi shugaban ƙasa ya zo, wannan yayi gwamna, yayi sanata, yayi minista, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, saboda kuɗin da ake ba su su zo su ma al'umma aiki ba aikin suke yi ba, suna tara kuɗin ne domin su ƙara contesting na wata kujera. To mu matasa ba wani ɗan siyasa da za mu je mu samu domin wai mu ce ya taimaka mana ko kuma ya tallafa mana a wannan tafiya. Mu 'yan kasuwa ne, a cikin mu akwai wanda suna aiki, a hakan muke haɗa kuɗi muke tafiyar da duka al'amuran da suka shafi ita ƙungiyar. Ƙoƙarin dai da muke yi yanzu muna awareness ne. Su matasan muna ƙoƙari muna fahimtar da su cewa su fa wa'annan mutanen da suke zuwa suna ba su 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, bai gaza 5,000 ba. 'Ya'yansu muna ƙoƙarin fahimtar da matasan su fahimci 'ya'yansu ba ma sa ƙasar Najeriya, suna ƙasashen waje, suna hutawa cikin AC, suna hawa motocin da suke so, abin da suke so su ci shi ake musu. Amma kai ɗan talaka an zo an baka 1,000, 2,000, 3,000, kana bin rana, kana bin su a motoci suna ihu, bayan ita gwamnatin Najeriya kuɗaɗe haƙƙi ne naka ake bata domin su zo su kawo maka, amma ba su kawo maka, sai su zo kawai su ɗan san maka, wai a hakan kuma kake bin su. Wannan doɗewar basira ne. So muna ta ƙoƙari ta hanyoyi da dama irin su social media da awareness da muke bi gidaje muna yi akan su matasan ma su fahimci wane irin zalunci ne shugabannin suke musu. To lokacin da ka fahimci kai matashi zaluncin da ake maka, to a lokacin zaka farga domin ka samu mafita ta ya za ka gyara. To kuma ita ce yanzu muka fito da ita. Through wannan the movement ɗin mun za mu kawo ci gaba sosai yadda matasan ma za mu wayar musu da kai su fahimci irin zaluncin da ake musu a ƙasar, kuma sun fara fahimta.
Sunana Comrade Nuruddin Musa Ɗangogo Rigacikun, kuma ni ne mai magana da yawun wannan ƙungiya da Movement tafiyar matasa na jihar Kaduna. To mun ga irin gudunmawar da matasa suke badawa na gudanar da zaɓuɓɓuka da ake yi a ƙasa baki ɗaya, kuma matasa bayan sun bada gudunmawa ana barinsu a baya. Don ganin matasa sun shigo wannan tafiya an tafi da su, su ma su yi contesting da kansu don ganin su ma sun hau madafun iko domin tallafa ma ƙanninsu, yayyinsu da jama'an gari baki ɗaya. To ka san ko ina akwai ƙungiyoyi daban-daban tun daga ward zuwa local government zuwa jiha. So wayannan ƙungiyoyin matasan muke bi don kafin a gudanar da wannan zaɓe da aka yi a jihar Kaduna, sai da aka tattara ƙungiyoyi kimanin 450. Wayannan ƙungiyoyin da aka haɗa su ne aka narkar da su, aka yi contesting na zama shugabanni, har Allah ya ba mu iko muka cire shi shugabanmu na jiha baki ɗaya. Ai ba mu ƙasa a gwiwa ba wajen ganin mu kanmu mun tallafa ma kanmu da kanmu a matsayin mu na matasa. Don yanzu haka akwai makarantar koyar da jinya da ke nan jihar Kaduna.
Mun bi wannan makaranta, mun zauna da malaman wa'innan makaranta da daraktoci, sun ba mu scholarship ɗin mutum 50. Don ranar Lahadi da ya wuce matasa mata sun gudanar da jarabawa a wannan makarantar. Su 50 ɗin nan kuma Allah ya ba mutum 46 daman samun wannan makaranta, kuma kyauta ne za su yi wannan karatu. To duk wannan movement ne na matasa da kuma shugaban wannan ƙungiya don ganin matasa sun tsaya da kafansu, sun yi abin da ya dace. Zan yi kira ga matasanmu na jihar Kaduna cewa su fito kwansu da ƙwarƙwatansu, lokaci yayi na matasa da za su ba da gudunmuwansu kai tsaye don ganin mun tumɓuke wannan gwamna namu Malam Uba Sani, don ganin ba aikin ma da yake yi a wannan jiha. Muna so mu sa matashi ne wanda zai gudanar da tafiya a wannan jiha. Duk wani matashi da yake jihar Kaduna ya riga ya san akwai wannan ƙungiya na tafiyar matasa a jihar Kaduna, saboda akwai group group da muke da su a WhatsApp da TikTok. Yanzu muna da group kimanin wajen guda biyar wanda muna da matasa sun fi kimanin 100,000 a cikin wannan group ɗin da muke ciki. Muna da handle ɗinmu na TikTok, muna da mutum wajen 330,000. To tun lokacin da ka ga iya adadin wannan matasan da suke cikin wannan group ɗin, ka tabbatar da cewa wannan tafiya ne na matasa zalla, kuma matasa sun yi engaging kansu ganin sun ba da gudunmawa wanda zai taimaki jihar su da ƙasansu baki ɗaya. Duk lokacin da muka samu matashi ɗaya ya fito ya ce zai yi wannan tafiyan, ina maka magana da ƙannin shi da yayin shi suna cikin wannan tafiyan, ba ana maganan shi ɗaya ba ne. Dan in kai matashi na gari ne, idan matashi ɗaya a cikin gidanku ya muku magana cewa ga wata tafiya ta zo da za a ƙwata 'yanci na zaman lafiya a wannan jiha, kai ma za ka shiga yi.